Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Wanda marubuciya ce ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kafin wani lokaci zance ya zagaye dangi cewar aurena ya mutu saboda yadda ake kira na, ya sa na kashe wayar. Abba Shatima ya karɓa, wasu sun ce dama abin da ba a yi don Allah ba, ina zai je? Wasu su ce Allah ya nuna wa Abba na ikon shi. Abin da ya fi ɗaukar hankalina shi ne wanda suka ce Allah ya saka wa Ummata hanyar ta ne, yadda duk abin da ka yi sai an yi maka, kuma Allah ya saka wa Umma tabbas. Kafin sati ɗaya naira ma ta fitar hankali na ƙare na lalace, ni kaɗai na san duniyar da nake ciki. Iyayena maza suka yi meeting, aka kira Tahir, amma PA ɗin shi ya ce ya tafi Umara Saudiyya. Haka aka yanke shawarar na dawo hannun Abba Shatima, shi kuma Abba duniya ce. Ko da Abban Zamfara ya kira ni ya min nasiha tare da faɗa min shawarar da suka yanke, sai kuka na dinga roƙon su akan dan Allah su sasanta ni da Abba. Idan ba haka ba Allah zai yi fushi da ni. Duk yadda suke son fahimtar da ni ya gagara, sai ƙyale ni suka yi. Sati ɗaya, biyu har uku ina nan yadda nake. Umma ta zo ta yi kwana 2 ta ce tafiya za ta yi da ni. Amma Abba Sagir ya ce a'a, baya son na yi agolanci. Nan ma za a kula da ni. Addu'a babu abin da ta bari, na san yadda na riƙufa ina roƙon gafarar Allah da kuma sassauci. Ya sa na zamo abin da na zama a yau. Ina kwance Abba ya shigo shi kaɗai, earpiece ne kunne na ina sauraron Suratul A'raf cikin ƙira'ar Sheikh Manshawi. Idanuna a kulle suke amma ba bacci nake ba. Hannun shi ya sa ya cire earpiece ɗin. Hakan ya sa na buɗe idanuna. Ganin shi ya sa na yi saurin tashi na zauna. "Abba, barka da rana." "Barka dai nanayen ummanta." Kawai sai na tsinci kaina da murmushi wanda suka bayyanar da golden teeth ɗina. Take na ga fuskar shi ta haska saboda ina tunanin tunda na zo ban yi dariya ba. "Admission ɗinku ya fito 2 weeks da suka wuce. Allah ya amshi addu'ar mu, kin samu har an biya registration fee. Weekend ɗin nan za ki tafi." Kai na ji daɗi sosai, at least na san zan rage damuwar da nake ciki. Murmushi na kuma yi na ce, "Abba, na gode, Allah ya saka da alkhairi." "Amin," ya faɗa kafin ya ce, "Amma fa Hassana, akwai matsala." Ɗagowa ne na dube shi na ga shi ma kallo na yake, ban san meye ne matsalar ba. Nursing is not any other ordinary course da mutum zai yi carry over, no. Is different, kuma school ɗin withdrawing duk wanda is not capable suke. Kafin ka zama student sai ka yi undergoing series of exams. Kafin kuma duk wanda bai ci ba will find his way out. Sai na ji makarantar ta burge ni dan na san za a yi karatu wanda I'm sure zai ɗauke min hankali daga wasu damuwar da nake ciki. Hassana, ki manta abin da ya faru. Ki fuskanci gaba. Ki manta Tahir da issue ɗinsa. Babanki kuma ba kya jin kina son ki zama wata abu yadda wata rana da kanshi zai yi da na sanin korarki da yi? Tabbas haka ne, amma har na daina numfashi ba zan taɓa manta cewar Tahir ya aure ni ba kuma ya sake ni after a week. After a week zancen Abba dama tun ranar da ya kore ni na sa wa raina zan yi hustling na zama wani abu yadda duk ranar da na je gurin shi ba zai iya wulaƙanta ni ba. Ya daɗe yana nuna min yadda rayuwa take a yau, yadda mutane suka haɗu da abubuwa iri-iri wanda ya fi nawa. Tabbas na yarda words are very influential, duk lokacin da za ka yi magana ka san me za ka faɗa. Duk abin da ya dace a yi an yi shi. Abba ya siya min tab. Ga wayata na tafi makaranta. Ummi da sista ne suka raka ni. New site muka fara zuwa, aka duba inda hostel ɗina yake. Nan aka ga ina old site, hakan ya sa muka tambayi inda old site ɗin take. Ai kuwa aka kwatanta mana. Babu wani nisa, muna zuwa wata tana fitowa cikin uniform na nurses. Ta gaishe da Ummi, sista ta tambaye ta inda block ɗina yake. Nan ta raka mu block C, sai dai new site ya fi kyau. Nan ɗin duk ya tsufa amma life there was amazing. Ɗakin mu mu huɗu ne, mu biyu. Set ɗinmu ɗaya, sai biyu set ɗinsu ɗaya. Ɗayar ma na san ta, tare muka yi model da ita, sai dai ko a can senior ta ce. Ko a can senior ta ce "Yaya baby?" Wurinta aka bar ni aka gyara min kayana kafin na musu rakiya. Ban yi ko kuka ba, to kukan me zan yi? Na riga na yi enough da ya dace. Washegari muka fita tare da yaya baby da siya Salma har inda bus ta kai mu new site, can za mu na yin lecture. Muna zuwa ta kai ni admin block na ƙofar admission office. Da yawan mu a gurin new intake ne, sai hira mutane ke yi. Ni kuwa na shiru na lula wata duniya. A haka wata ta taɓa ni ta ce, Turn ɗina ne. Ina shiga na kai credential ɗina ya duba ya yi signing. Sannan ya tura ni Student Affairs Office, nan na yi submitting credential ɗina. Aka buɗe min file, wata paper suka bani na departmental registration. Wasu na bijin sun san gurin nan cikin academic block ne, na je duka na yi registration da su. Sannan na hau mashin na koma all side saboda yadda na zama occupied ko tunani ban samu damar yi ba. Da yamma muka fita ni da Yaya Baby Plaza siyan ruwa. Nan na ga wasu faces suna ta karatu and they somewhat look familiar. Na ce, "Yaya Baby, kamar waɗannan 'yan set ɗinmu ne ko?" Dariya ta ce, "Kin san za ku yi mid semester exams, duk wanda bai ci ba za a yi withdrawing ɗin shi ne. Shi ne suka fara tun yanzu." Abin sai ya ɗaure min kai, su da ba a fara mana lecture ba ina su ina karatu, lallai akwai aiki a gabana. Washegari aka fara orientation, muka je round school saboda ba ta da wani girma haka student ba su da yawa. Yawanci kowa ya san kowa. Mu ne ma ake ta surutu mun yawa mu 208 kuma 100 kawai za a yi acknowledge at the end. The next day student office suka mana nasu orientation ɗin. A kan rules ɗin mace ba ta fita ko shigowa after 6 p.m., maza kuma 11 p.m. Dokar akwai tsauri amma ni na ji I'm okay da komai. Exam office suka zo suka yi mana bayanin yadda exams a school ɗin take. Mid semester za a fara in 3 months time. Za mu yi exams kan courses tara, babu CA test, a exam ake so ka kawo 50 marks, anything below that withdraw ne ko da ka ci sauran ka faɗi ɗaya. Daga nan after another 3 months mun yi intro, ita kuma akwai CA and ana yin receipt bayan exams. Haka har hospital finals da nursing council exams. Gabaki ɗaya exam bakwai za mu yi cikin 3 years. Training ɗinmu akwai tashin hankali. Amma abin da na gani, na san cewa addu'a ce za ta fitar da mu. Rayuwa haka ta dinga tafiya, ban taɓa tunanin zan dangana haka ba. Tahir ya dawo aka kwaso kayan sawa ta, furniture dama shi ya siya. Amma ya ce nawa ne zai siyar a bani kuɗin. Take Abba Shatima ya ce baya buƙata, amma su Abba Sake suka ce a'a, a bari ya bani kawai. Ni ban san ko ya yi wa Abba na bayani ba. Amma ranar da na kira shi a wayata cewa idan na ƙara kiransa ni da shi ne. Don haka daga ranar ban sake kiran shi ba, amma ina addu'ar Allah ya daidaita ni ni da mahaifina. Babu laifi ina fahimtar abin da ake koyarwa a class ɗin. Mutum biyu na saba da su a class ɗinmu, ɗaya Asma'u sai Simo. Su ma darajar mun yi class ɗaya a model. Damuwa tawa ta ragu babu laifi, sai dai na yi wa Allah godiya don na san addu'ata da kuma rahamar shi ta sa na samu nutsuwa. Ni kaina nakan yi tunani ni ce na dangana har haka. Dama idan an sake ni zan iya ci gaba da rayuwa. Amma Allah ke tsara komai ba mutum ba. A kwana a tashi babu wuya gurin Ubangiji har shekaru 3 suka shuɗe. Ganin abin nake yi tamkar blink of eye. Amma na san it was a long journey so far. Abubuwa sun faru da dama, Big ya yi aure, sister ta haihu, Amra ma ta yi aure. Amra ma ta yi aure abin da ni kuma na kammala nursing training ɗina. Yaya Hanif sun dawo, matar shi ta haihu ta ƙara haihuwa. Things ya saka ma bebin Hassana. Yaya Amina ta yi bala'i. Ni na ga ƙoƙarinta saboda bata taɓa nuna kishinta a kaina ba. Duk da kan idonta amma ko kaɗan bai sa ta yi min magana ba. Ƙarshe dai sunan sai canza shi aka yi aka saka sabo kuma ta burge ni. Don idan ni ce sai na yi abin da ya fi haka. Hajiya Azumi Allah ya yi mata rasuwa, na yi alhinin rasuwar kaka. Ko babu komai tana ɗaya daga cikin mutanen da nake so a cikin raina. Idan kuka gani shekarun baya kuka ƙara kallo na yanzu, za ku san tabbas akwai bambanci ba ƙarami ba kuwa. Hakan kuma yana da nasaba da kwantar da hankalina da na yi. A ganina life is too short na riƙe abubuwa cikin zuciyata, kuma ina ganin tamkar ban gode wa Allah da ni'imar shi gare ni ba. Amma fa ba wai haka kurum na yi wannan tunanin ba, a'a, it happened lokacin muna second year ɗinmu an yi posting ɗinmu a FMC, sai kawai na ga wani short video a story wani friend ɗina, matar was talking about kamar heartbreak abu. Ina ta kalla, idan ya ƙare na mayar farko, abin capturing my heart har nake ganin tamkar she is referring to me. Na daɗe ranar ina ta tunani, ga shi ina son ganin complete na bidiyo ɗin amma ban san meye sunanta ba. Amma dai na san Indian ce ko Pakistan, kuma na tambayi friend ɗin nawa ya ce shi bai san sunan ba. Har na manta ranar kawai muna ward again sai aka kira wata Aisha ta ce, "Masana, Kalli abun nan, is heart touching wallahi. Karɓa ne kawai na ga motar nan, na ga matar nan. Matar nan ce, sunanta Muniba Mazari. Tana ba da labarin ta yi aure wanda na haɗi ne at the age of 18 years. Bayan tana son zama artist, amma she gave up her dream. Ta yi aure, ta yi wa babanta biyayya. Not long after suka yi tafiya da mijin suka yi accident saboda yana driving. He somehow fell asleep, ya fita ya bar ta. Ta samu karaya almost duka jikinta, haka aka kai ta asibiti. Yau aka ce ta daina controlling ɗin fitsari da bayan gida. Gobe a ce ba za ta iya haihuwa ba. Mijin ya sake ta and zuciyarta was deformed, amma a haka tana wheelchair saboda ba ta tafiya, haka ta tashi. Duniya ta santa, ta yi adopting yaron. Da na gama kalla, na jima da wayar riƙe a hannuna kafin na bata, ban ce uffam ba, sai nake tunanin nawa mai sauƙi ne, ita fa ba za ta taɓa haihuwa ba, mijinta ya sake ta bayan dama ba son shi take ba. Na ga idan har mace za ta iya fuskantar wannan abun kuma amma ta fito ta ci gaba da rayuwarta, meye dalilin da zan ci gaba da kuka saboda na rabu da masoyina, saboda ya sake ni after a week of marriage? Ban ga dalilin haka ba. A wannan instant ɗin, na yi making mental note cikin rayuwata akan ba zan ƙara kuka ba saboda abin da ya faru a baya. Hakan shi zai sa na zama jajirtacciya. Haka na ci gaba da rayuwa har aka yi posting ɗinmu orthopedic da ke Dala a Kano. A ranar da muka iso, bayan an ba mu kuɗin posting, na yi signing na tafi gida, wanda ba 'yan Kano ba ne kuma ba su da gurin zuwa, za su zauna cikin School of Nursing Kano. Yaya Hafiz na kira ya zo ɗauke ni da City Zarewa, sai da ya kai su gida kafin muka wuce gidan Abba Shatima. Allah sarki, da tuni gidanmu zan wuce, amma babu wannan halin yanzu. Text ɗin da nake mishi ma duk na daina, kullum da safe nake zuwa Dala. Asibitin yayi yadda komai yake standing. Yadda komai yake standard, ban taɓa ganin asibitin da kowa ya san right ɗinsa ba irin Dala. Sai dai akwai aiki kamar ka yi me. Duk sona da girki, idan na dawo ba na iya yi saboda gajiya. A haka muka koma psychiatry na Dawanau. Definition na mahaukata kenan, za ku sha dariya idan suna abu. Amma idan ɗaya ya ɓalle akwai gudu daga ku har staff ɗin. Kafin na baku labarin tarayyata da Nuruddin, bari na ɗan ja hankalin rayuwarmu a yau. Ta zama abin da ta zama, ba ga maza ba, ba ga mata ba. Abin babu daɗi kwata-kwata. Idan kina roƙon Allah miji na gari, ki sani ke ma sai kin zama ta gari, saboda fasiki sai fasika. Haka abin yake. Always try to be real, sannan ki zama ta kirki, definitely na kirki zai zo. Yanzu abin da yake yawo shine ki ji saurayi ya ce "Kiss me through phone", ki ji mace tana gaya wa saurayi. Ba fa miji ba. Ba fa miji ba, period cycle ɗinta yanzu ta kai maza gani suke babu wata pure mace. Kowacce kawai ka ganta ka ƙyale ne. Wannan bala'i ne, mata na ganin za ki rasa miji idan baki bi wannan rayuwar ba. Wallahi in dai Allah ya tsara za ki yi aure sai kin yi. It's not like sai kin fitar da mutuncinki sannan za su saurare ki. No matter lokacin da kika ɗauka ba ki yi aure ba, your husband will definitely come and take you with him. Biki na je na wata classmate ɗina da muka yi modeling tare, it happens shi ne best man, ni kuma lady of honor, duk wasu shirye-shirye tare muka yi da shi. Haka har bayan biki mukan gaisa ta WhatsApp. Ana haka ya fara nuna interest ɗin shi a kaina. Din ya haɗu babu ƙarya, kana kallon shi ka ga yaro da kuɗi. Shi ne saurayi na farko da na yi bayan rabuwata da Tahir. Saboda kowa ya zo ba na ba shi damar. Ina ganin kaina a matsayin bazawara, duk da ban gaya wa Din na taɓa aure ba. Saboda ina ganin chances ɗin aurena da shi 30%, saboda kullum yana sukar nursing. Shi ma ina kula shi ne kawai saboda at times ina jin kaɗaici ya min yawa. Zuwan shi ya taimaka sosai wajen rage damuwata da yawa. Mun saba sosai da shi, ga shi akwai caring, kafin rana ta faɗi za mu iya waya sau kamar bakwai ko fi ma. Wasu lokuta har ji nake yi ya takura min. Kawai sai ranar muna chatting sai yake ce, "Masana, kin san me ya faru? Kin san me ya fara ɗaukar hankalina a kanki?" Kaina na girgiza kamar yana ganina, na yi typing, "Sai ka faɗa." "Your hips da kuma yadda nake jin ki kamar." Da na karanta kawai sai na yi tsaki, ban kula shi ba, na yi turning data ɗita off. Sai washegari da ya kira. Yake complain na sauka babu sallama. Na ce bacci ne ya ɗauke ni. Shi kenan muka koma normal ɗinmu. Bai ƙara irin zancen ba, sai na yi tunani kawai kuskure ne, tunda idan akwai soyayya to akwai feeling a ciki. Ranar sai ya zo gida ganina. Ranar sai ya zo gida ganina.
A baya irin free ɗin na saka tun kafin ƙarasa inda yake idanunsa suke kaina. Baki ɗaya sai na ji na takura, amma hakan na ƙarasa inda yake. Muka gaisa muna ta hira lokacin tafiyar shi yayi. Sai ya riƙo baki ɗaya hannayena da mamaki a fuskata na karɓe hannuna sannan na ce, "Din, are you insane?" Maimakon yanayin shi ya canza sai kawai ya saki dariya tare da faɗin, "Ka ji wani zance. Ba sai kin yi pretending ba, me dan na riƙe hannunki? Ba soyayya muke ba." Wani kallo na watsa mishi na ce, "Look, ni ba irin waɗanda kake tunani ba ce. Ni da kake gani na ba haka nake ba. Come on, babu wata mace a wannan zamanin da za ta ce ba ta irin wannan soyayyar a zamanin nan. Kawai ai kowace mace 'yar hannu ce, balle ke da kika yi nursing." Tsaya Nura. Tsaya Nura. Kar mu fara irin wannan da kai. Me yasa za ki kira ni? Ki kira ni da Din ɗin mana. Kada ka sake ka zage ni ka kuma zarge ni. In dai abin da kake so daga gurina ne, to ba za ka taɓa samu ba. Wani kallo mai irin siha ɗin nan ya ce, "Lallai Hassana kina bani mamaki. Waye bai san iskancin da ma'aikatan asibiti ke yi ba? A ina ka gani? Ina ka taɓa gani? Ka san ranar alƙiyama sai Allah ya tsayar da mu da ku a gaban shi ya mana hisabi. Wallahi Nura ba zan taɓa yafe maka zargin mu da kai ba. Kada ka kuma kira na." Na faɗa ina ɗaga murya hawaye na bin idanuna, ban san me yasa mutane suke da shortage na ilimi ba. Kawai dan kana fita night duty shi kenan iskanci kake? Wace irin rayuwa ce wannan? Ranar sai da na yi kuka mai isata, daga nan na goge komai na Nuruddin. A haka na shiga finals. A haka na shiga final, ga rural posting project, ga final exams. A haka aka samu Allah ya taimake mu. Muka gama. Na koma gidanmu sati na 3 da dawowa gida, wanda kusan duka a Kaduna na yi hutun. Sai Majiya da na je na yi kwana 2 muka tafi Birnin Kudu karɓo posting letter ɗinmu. Yawanci kowa local government ɗin shi yake sawa, hakan ya sa na saka Ringim. Washegari muka zo Ringim, suka karɓe mu, sannan wanda ba su da accommodation aka ba mu cikin quarters ɗin asibiti. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.